Takwas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko samun damar kwashe kayan daktan ba ta yi ba, haka ta fice daga ɗakin tana dafa goshi don ba ƙaramin buguwa ta yi ba da ƙofar. Shahida kuma ta fito kamar ta je sashin titi, amma ta fasa saboda hango su Falaki da ta yi. Ta san ko me ta ce ba za ta bar ta ta shiga ba, tunda ta san Salman yana ciki. Tana fi sashin ta cike da tashin hankali da hargitsin wannan al'amari. Sarki ko yana zuwa sashin Khadija ya tarar da ita zaune bakin gado tana cin ayaba. Mamaki ya mungun kama shi, amma dai hankalinsa ya kwanta ganin ba cikin damuwa take ba. Ina jin motsi ne kuma na ɗago kaina na kalli bakin ƙofar, ganin shine yasa ni maida kaina ina ci gaba da cin ayabata wacce na biya ta kicin na ɗauko na hawo sama abuna. Ƙarasowa ya shi ma ya zauna a bakin gadon. Na yi saurin juyawa ɗayan ɓangaren, ta haka ya gane cewa fashi nake da shi. Tashi ya yi matso sosai kusa da ni tare da janyo ni jikinsa. Duk da cewa na ji daɗin hakan da ya yi min, amma sai na ki nunawa, sai ma kakkaucewa da nake yi ni a dole ba na son ya riƙe ni, kuma ƙarya nake ina so. Murya a raunane yana leƙo fuska ta ce, "Na yi wa zaujati na Ummu Anbar laifi, amma ina neman afuwa a yafe min dan Allah, ba na son fashin nan wallahi." Na ijiye bawon ayabar cikin falat tare da juyawa na kalle shi ina cewa, "Gaskiya wacce matar taka tana da matsala. Shikenan dan ita bata yi ciki ba sai ya zama duk wacce zaka aura ita ma ba za ta yi ba. Na yadda ma kira ce wallahi, ta fi san cewa ita ce ba ta haihuwa, amma dubi ya ce take mamakin na samu ciki da kai. Ya raba Allah kai mana maganin masu ban mu da mangon abu." Cikin ƙaryar da kai Salman ya kamo hannunta yana jan ƙasar listinsa cikin ƙasa ƙasa da murya, "Shi yasa nake son ki ci gaba da kular min da kanki da bebi na. Na san yanzu idanuwan mutane zai dawo kan cikin nan. Zaujati, wannan addu'o'in naki da baki gajiya da yin su, ki ci gaba da yi. Idan da wasu ma ki ƙara akai. Ina son ki matata da abin da yake cikin ki. Ba na son ki kuma fita ko nan da can. Hatta sashi na ki daina zuwa, ni zan zo, ko kuma duk sanda yake buƙata ta ki kira ni. Ina son ku jangala na, ki roƙar min Allah ya bar mu tare. Please." Ya ƙarasa maganar yana kwantowa saman kafaɗata da hawayensa masu ɗumi suka sako min saman ƙirjina. Tausayinsa ya kama ni. "Insha Allah zan ci gaba da yi maka addu'a mijina, babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Ba mu da kowa sai Allah, da shi kuma muka dogara. Na yi maka alƙawarin kula da bibin mu sosai." Kalaman suka yi tasiri a zuciyarsa, ya sake rungume ni a jikinsa yana shafar cikina da hannunsa na dama. Saboda dama na kawar masa da duk wani tunani marar kyau, sai na kwanta tare da janyo shi ya faɗo jikina. Cikin sauri ya sassauta nauyinsa yana zaro ido ya ce, "Sai kin je na fasa miki cikin." Da ina dariya na ce, "To ai kai jarumi ne, sai ka kuma saka wani." "No my love, wannan din ma wace irin siyasa ce ban yi ba kafin na samu ya shiga. Gwara dai na lallaba a sauke min shi cikin koshin lafiya." Kuma janyo shi ne ina maraice ido cikin nuna masa tsantsar bukatarsa, dan so nake ya manta da duk wani tashin hankalin da yake cikin zuciyar shi. Ai kuwa kamar jira yake na yi masa tai, ya janyo jikinsa yana kai min sumba ta ko ina. Na tabbatar yanzu babu tunanin wata Shahida a ransa sai ni kaɗai ƙwallon ƙwal. Na biye mishi kuwa har sai da ya samu nutsuwa sannan muka yi wanka. Yana makale da ni yana faman shafar ciki na ya ce min, "Baby na, wallahi yanzu kin fi ni yawan buƙata, me ya sauran?" Ina turo baki cikin shagwaba, don ko ba ƙarya yayi ba. Ni kaina wani lokacin idan na lalla kalle shi ko kuma tunaninsa ya ishe ni, sai na ji kai ina son kasancewa da shi. Na rasa wa dalilin wannan al'amari. Sai dai ina karantar wani fastin a WhatsApp na ji ana cewa wasu ciki yana sanya su yawan buƙata, amma ban gaya masa hakan ba, sai cewa ne, "To ba kai ne ba?" Ni kuma da naimi yayi maganar yana kama haɓarsa. "Kai ne idan na kalle ka sai na ji kawai ni ina so." Wani irin hagin yayi min da alama daɗi da farin cikin kalamai na ne suka sa shi ba tare da ya sani ba. Na saki yar ƙara ya sassauta tare da sambatar wuyana yana faɗin, "Ki ce ni ma ɗin dai ba baya ba." Ni ban sani ba, na ga kawai na sani, ko kallo na kai sai na ji wani yarda. Wayyo Allah, farin ciki duk ya mamaye shi. Na ji daɗi ganin yadda yake nishaɗi. Lallai dole a ce wasu matan ba da boka suke ƙwace miji ba. Sai da ya tabbatar na shirya ya kwantar da ni bayan ya matso min da tea flask ɗina da kofin shayin ya sumbace ni tare da ce man zai je ɗakin sirri ya duba, dan ya san tabbas akwai maganganu ba ma magana ba. Muka yi sallama kamar ba ma so da ni kaina ban so zai tafi ba saboda wata irin sassanyar soyayyar sa da take kuma ratsa ni. Sarki haka kawai Salman ya tsinci kansa da danna CCTV din sashin Mama Huwaila. Ai kuwa nan ya tarar da ilahirin matan baban.
Banda Ami ranka ta kaf su da 'ya'yansu idan ka cire su Munaya. Zooming ɗinsa ya yi shiga kallon mutanen falon baki ɗaya har zai tashi diyo Mama Huwaila na magana. Kamar yadda Waziri ya sanar da dukkaninmu nan, yanzu abu ɗaya ne za mu sa a gaba, wato yadda za a yi yaƙi Salman a saukar da shi daga gadon mulkin Basan Bas. Magana ɗayan biyu ce: idan 'yan majalisa sun nemi dalili bai da isasshiyar lafiya, mulkin ma Waziri ne ke jagoranta. Sai na biyu, ɓarnatar da asusun masarauta ba gaira babu dalili. An bugo statement of account. Wa'innan dalilan kwarara biyu 'yan majalisa za su tattauna a kai a sa ya yi murabus. Gaba ɗaya 'yan falon suka sa shewa. Salman da ke tsaye sai ya zauna, ya janyo wayarsa da ke gefe ya kira Falaki. Ya ka aiwatar? Allah ya kara maka lafiya. Na saka masa tracking device ɗin na recorder, na bi duk sauran tasuwan bai duk na sassaka a duk inda ya dace. To yallaɓai, a huta lafiya. Amin, Allah ya ba mu sa'a. A hankali jinginar da kansa akan teburin da ke ɗauke da kwamfuta ɗin. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga reto a kyakkyawar fuskarsa. Tushi ya janyo ya goge hawayen, ya miƙe ya fice zuwa ɗakinsa. Zaune nake a cikin ɗaki, duk na bi na gaji, sai ka ce wacce ta yi aikin wahala. Gaba ɗaya zaman ɗakin ne ya ishe ni. Ina son sauka ƙasa na dinga ganin girma mutane, amma babu hali. Salman ya hana ni, a cewar su za a iya haɗa baki da masu shigowar sashin nawa su barbaɗa wani abin. Tsautsayi ya sa na bi ta kai su illata na ko su illata baby. Sallamar ɗaya daga cikin hadimai a ƙofar ɗaki na ya sa ni sirrin waiga ina amsawa. Na ba ta umarni ta shigo bayan na zura hijabi a jikina. Hannun ta ɗauke da jag gare gare, wanda hakan ya sa na hango ko menene a jiki, wato damammiyar fura da nono an sanya kankara a ciki, gwanin ban sha'awa. Ran ke daɗe, mai babban ɗaki ta ce a kawo miki, ko kina da buƙata? Amma Hansatu ba ta kusa, shi yasa ta bayar a kawo miki. Tunda na hango furan nan, beban ciki na yi dinga harbi na kamar za a huda min ciki. Na karɓa jiki na kirma tare da yin godiya, ta juya ta fita. Na karasa wajen tebur na ijiye tare da ɗauko kofin da nake shan shayi na zuba. Ni kaina yadda furar ta yi sharga, kamshin ayaba da ke tashi a ciki yasa na ƙagu na ji ta cikin bakina. Ƙarar da waya ta ke yi ne ya dinga raba min hankali saboda ringing ɗin Salmanu. Na ɗauki kofin tare da ƙarasa gurin wayar, ina shirin ɗauka na ji ta tsinke daidai, sannan kuma na ji an shigo cikin ɗakin da gudu. Kafin na tabbatar da waye, na ji an buge kofin, tallatsin furar ya sauka saman fuskata. Salman ne yana tsaye sai faman haki yake, da alama gudu yayi da zai taho. Ya dafa kai tare da rintsa idanuwa, ni kuma na yi kicin kicin da fuska, rai na ɓace don na shirya kaiwa baki na yi min wannan abu. Kusa da ni ya matso tare da rungume ni, kaina da ke kirjinsa ya sa kunnuwa na jiyo min yadda bugun zuciyarsa ya tsananta. Murya na rawa yana shafar bayana ya fara magana. Kar ki sha furar nan matata, kar ki sha, ƙarya ne, ba daga gurin Amma aka aiko da shi ba, daga gurin Jalila ne. Waziri ya zuba maganin da ya karɓo gurin wani tsibbin nasu, shi da suwan bai shine suka kawo miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ne jiji. Me yasa ban yi wannan tunanin ba? Karo na ba adadi kenan. Ko da yake sun yi amfani da Amma, kuma dama Umma Hansatu ta tafi gurin ta karɓo min kilishi, shi yasa ne tunanin da gaske ne. Kai, ya aka yi ka sani? Sai da ya ɗan ɗago fuska ta kalle ne, sake mai da kaina ƙirjin nasa ya ce, ina ciki ina wani bincike na gani bayan sun ba Waziri maganin, shi kuma ya zuba maganin, sai suka ba wa jakadiya Abu ta sa a hijabi ta nufi ɓangaren Amma. To daga can ne ta ba yar aikin Amma ta ce ta kawo, ita kuma da ta zo ta ba wa ɗaya daga cikin ma'aikatan ki tare da yi miki bayanin da ta yi miki cewar in ji Ami. Na kira ki tun farkon da na ga kin karɓi kofin amma baki ɗaga ba. Ganin kin tashi sa na fitowa da gudu, kar ki je ki sha ki ja min asarori. Kai, wannan masifa da me ta yi kama? Shi yasa nake son mu kuma yin taka tsantsan, dan gabaki ɗaya mutanen nan sun shirya lalata min cikin da ke jikin ki. Takun da zaki canza yanzu shine ki dinga zama da hijabi, yadda za su daina ganin girman cikin nan bare su kawo masa hari. Na shiga uku, a ɗakin nawa ma sai na saka hijabi. Idan Allah ya yi min wannan alfarman, dan Allah my love. Na rasa da kai, ni kaina ina jin yanzu na fi shi ƙaunar cikin nan saboda yadda nake jin ƙaunar abin da yake ciki. Salman ya ɗago ni tare da ƙarasawa da ni wajen gadon muka zauna. Kafin ya yi magana na riga shi. Insha Allah zai kiyaye. Yanzu ba matsalar da aka samu shine bebin na ganin furar aka fara nuna min ana cewa za a sha, kuma ba ban jima da cin abinci ba, amma kaga haɗama babu komai, in dai fura da nono ne, bari na sa Falaki ya kawo miki mai rai da lafiya. Na yi murmushi tare da kwanciya kan kafaɗar shi, ina tuna wani labari da nake karanta yadda mijin yake wulaƙanta matarsa saboda kawai ta yi ciki, shi kuma bai shirya haihuwa da wuri ba. Saɓanin Salman, dubi yadda yake tarairaya ta, yana bani kulawa ninkin wacce yake bani Kafin cikin. Sallamar Ummu Hansatu ne ya sa shi saurin ɗago min da kai. Nuni ya min da zai gudu yana cewa ba na son a san da ƙofar nan, shi yasa na yi da kai ina masa dariya. Ganin yadda yake son ɗa tamkar marar gaskiya. Sai da na tabbatar ya shiga ya rufe sannan na tashi ina amsa sallamar da ta yi. Umma, ki shigo mana. Wato ai na ji ba a bani izini ba ne shi yasa, gimbiyar mu. Ai ko tun da kika yi ta farko nake ta amsa ina shigowa, baki ji ba ne. Na faɗa cikin son ɗauke mata hankali da wani hasashen a kaina. Kin ga barna na shine nake ƙoƙarin gyara gurin. Asha, ai da kin bari na zo na yi yanzu matan da Allah ya kawo ni sai ki je ki zauna na gyara, ranke daɗe. Ga kilishin kuma ta ce duk Abdullahi ne ya kwashe, bata kula ba sai gani ta yi yana ci. Allah sarki Amina, shi kuma Abdullahi ya ci rabon shi. Muka sanya dariya saboda yanayin yadda na karasa maganar cikin wasa. Ita kuma ta gyara gurin tas, ina gefe ina cin kilishi na. Bayan ta kammala ne da na tashi zan shiga toilet, na tafi da ragowar furar na zubar tare da wanke kofin, ina daɗa yi wa Allah godiya da ya kubatar da ni wannan tukku. Ina fitowa na kuma haihuwa gado na zauna. Umma Hansatu tana bani labarurruka na ban dariya. Ashe duk Salman yana ganin mu, sai text message ɗin shi na gani yana cewa, "Masha Allahu love, kina da good smiling face. Idan kika yi dariya ko ina kasa controlling kaina. I love you so much." Ban san lokacin da na kuma sakin dariyar ba ina rufe fuska dan na san kallo na yake yayin da yake. Umma Hansatu kuwa ta yi tunanin duk cikin labarin ta ne yasa nake kuma jin nishaɗi. Ta kuma gyara zama tana rattako wasu labaran. Gaba ɗaya zancen cikin Dije ya gama karaɗa masarauta da abin da ke cikinta. Kowanne ɓangare maganar cikin suke yi. An sa wa Dije da cikinta idanu. Sihiri, makirci da tsantsar bakin ciki, gaba ɗaya ahalin masarautar suna cikin ɗimauce. Farautar ran Dije suke da ɗan cikin nata mararan. Waziri kuwa gaba ɗaya ya zama taɓaɓɓe a zuci, a zahiri kuma ya zama wani birkitacce. Ya daina zuwa fada saboda bakar mugunta, ya ce bai da lafiya ne. Nan kuwa kullum cikin tsara surƙullen yadda cikin Dije zai zube yake yi. Shi da su Ciroma ba su haƙura ba, suka samu wani garin maganin a wajen yar mai ganye. Ya samu wani amintaccen hadimin sai kai maganin cikin sashen Khadija. Aka baki ido aka barbaɗa a miyar da Ummu Hansatu ke yi. Ba masaniyar abincin ba na Dije ba ne, na Ummu Hansatu ne. Kwanan Ummu Hansatu 3 tana ciwon ciki, da ƙyar ta farfaɗo. Tun daga lokacin sarki ya hana Dije cin abincin masarautar baki ɗaya, saboda a kayan abincin ma za a iya haɗa baki da wani a zuba maganin cutarwa. Shi yasa kullum sai dai a yi mata take away a ɓoye da ci. Waziri kuwa an sanar masa tabbas Dije ta ci abincin nan, sai jira yake ji ana koke-koken ta murgaya. Yanzu abin da suka sa a gaba shine gaggauta cire Salman daga karagar mulki. Da daddare bayan sallar isha'i suka taru a ɓangaren Mama Huwaila. Waziri ya tattauna abin da ya kawo su kafin ya ci gaba da cewa, sai ko matarsa ta farko Gimbiya Shahida, duk ita ce ta kawo mana cikas kan ai Salman baya haihuwa, ba shi da isasshen lafiya. Na ce ai mana iso da ita nan ta mana bayani, don mu ba mutanen banza ba ne. Domin gaba ɗaya na tattara duk hujjojin da muka tsara na yi su a rubuce, za mu aika wa gwamna ya tsige shi daga kujerarsa. Yana rufe baki falon ya ɗauki magana, baki ɗaya dukkanin sun hallara ana ta tsara yadda za a tuge Salman a kujerarsa. A babban falon Mama Jalila suka yi zaman. Ba jima Shahida ta shigo kanta a ƙasa tana raba idanuwa. A tsorace take sosai, sai dai da yake tana ji da kambun mulki ba za ka gane ba saboda yadda take yauƙi. Barka da zuwa sarauniya, takawar ki lafiya. Kowanne ya shiga mata kirari. Suwan bai Waziri Suro Magaladi Mama Kama da sauran yan falon. Barkan mu waziri, ga ina fatan lafiya. Ƙarasa faɗa tana duba agogon hannunta. Waziri ya murmushin gefen baki yana sakowa daga kujerar da yake zaune. Allah shi taimaki Gimbiya, wani abu ne muka ji da ya sanya zukatanmu a ruɗani. Mun ƙaryata a baya, amma da muka tsananta bincike sai aka tabbatar mana da gaske ne. Shine muke son mu ji gaskiya da bakin ki. Ban fahimce ka ba waziri, sanar min abin da ya jefa zukatanku a ruɗani. Waziri ya sake risinawa yana ɗan ɗaga murya. Maganar juna biyun da Khadija ke ɗauke da shi mana. Rasari Shahida ta miƙe tana dafa ƙirji. Juna biyu wacce Khadijan wa ke ɗauke da shi? Ban gane ba. Au, ina nufin Gimbiya Khadija mai ɗakin mai martaba Salmanu na biyu. Waziri, shin abin da kunnuwa na suke jiye mana da gaske ne ko kuwa? Don wane Salman ɗin? In dai mijina kake nufi na yanzu, to gaskiya wannan zancen kanzan kurege ne. Domin Salman baya haihuwa, bai da isasshen lafiyar da har wata a cikin mu za ta ɗau cikinsa, sai dai idan a waje ta samo shi. Waziri ya jiya yana duban sauran 'yan falon da ke bin Shahida da kallo kamar wata gaula, domin Hajjajin su ta ce komai rintsi ta tubure kan lalle bata san da zancen cikin Khadija ba. Waziri ya numfasa. Kina nufin ki ce in baki da masaniya akan juna biyun da take ɗauke da shi na mai martaba? Zan maka ƙarya ne waziri? Tuba nake ranke daɗe.
Lamarin ne da mamaki, amma tun da ke kan kin ce baki da masaniya, ina ga mu goma. Shahida ta dafa hannuwanta da goshi irin tana cikin jimamin nan. Idan ma da shi ɗin, to lalle ba na Salman ba ne, tunda kun ga zahiri a yawon asibitocin da muka yi na duniya. Waziri ya gida kai yana kallon Galadima. Galadima ya amshi zancen da to wacce gudunmawa zaki ba mu? Wacce iri kuke nufi, Galadima? Gudunmawa dai wadda za ta taimaka wajen kamo bakin zaren, wadda za mu yi amfani da ita wajen tarwatsa ita abokiyar zaman naki. Da jin haka ta zazzauna ƙasa ta shiga magana. Zan ba da akwai general check-up result gaba ɗaya wanda muka jajje da Salman, doctors ba adadi sun yi binciken su akan mu, an kuma gano shine mai matsalar. Shiru mai sake matsawa tsakiyar falon yana rissana mata kamar yadda Waziri ya tsara musu su ta tambaye ta. Allah ya ja zamaninki. A yaya sakamakon ya kasance? Takardu ne ko Shahida ta ɗan yamutsa fuska tana tona ƙasar leɓenta. Duk abin da zai ba da cikakkiyar gamsasshiyar amsa zai bayar, domin akwai papers da ke ɗauke da rubutun likitocin, akwai faifan bidiyon da ke ɗauke da bayanin komai, sannan akwai sautin muryar likitocin wanda duk suna a adane. Alhamdulillah, ranke daɗe. Kana ji ko? Waziri ya gida kai wa Ciroma kai, fuskar sa ɗauke da murmushi. Lalle gimbiya kin biya, mun gode ƙwarai. Wannan result ɗin da zaki ba mu, da su kaɗai za mu iya tsige yarinyar can daga zuciyar Salman da ma masarauta baki ɗaya. Idan ta kama ma mu raba ta da iska. Shahida daɗi ya shiga ratsa ta tamkar ta tashi ta taka rawa don farin cikin jin za a fitar da Khadija daga gidan ko ma a kashe ta baki ɗaya. Waziri ya sake jinjina mata yana ƙaƙalo murmushi. Mun gode ƙwarai matuƙa sarauniyar mu, Allah ya ja zamanin ki, sai ki bayar a kawo mana. Miƙewa Shahida sai bayan ta ɗaga kanta alamun to ficewa sai hadiman da ke jiranta a waje suka rufa mata baya. Tana fita suka je da suka saka kwanta suna yi da ita baki ɗaya 'yan fara. Su rabu da ita, ita ce babbar munafukar da ta fara ɓata mana wasa. Na ƙare rayin shi ne baya haihuwa ba ita ba. Muna sai na sako zancen fitar da Khadija kaɗai ba tare da na ce tuge Salman gaba ɗaya ba. Ƙwarai ko Waziri, ni ma da fari na yi mamakin faɗar hakan da kai, sai daga baya na gano loɓa kai cewar Wambai da ke gefe yana cin tufa. Haka dai suka yi ta tofa albarkacin bakin su lokaci zuwa lokaci, su Mama Huwaila kan sa baki. Ana cikin tsara yadda komai zai kasance, Yarima Abdulkadir ya fitar da waya a kunnensa, can ya dawo fuskarsa babu walwala.
Baba Waziri. Na'am Makama, wata magana ce maras daɗi aka sanar da ni yanzu. Waziri ya zara idanu yana bin Yarima Abdulkadir da kallon ƙarin bayani. Me ya faru kuma? Bakinsa na rawa ya shiga gaya masa komai. Kal da ke Koriya wanda na ɗora akan motsinsa yau yake sanar min wai kwana 2 baya jin daɗi. Ai bai gama faɗa ba Waziri ya katse shi. Khalil ɗin ne ba lafiya? No, shi wanda na saka ya dinga ɗauko mana rahoton Khalil ɗin ne bai da lafiya. Sai da ya kwanta a asibiti. Bayan an sallamo shi ya je gidan da Khalil ɗin yake, wai baya nan. Ya je asibitin sun ce ya yi resigning tun tuni, ya bi diddigi an ce ya bar ƙasar. Zancen banza zancen wofi, Wambai, Galadima, kuna ji ko? Wannan wani rainin hankali ne na daban da za a kawo mana kuma. Khalil ɗin da aka kashe shi shekara da shekaru, ta ina har ya iya barin ƙasar? Duk ba mu da masaniya sai yanzu. To yana ina? Na ce yana ina? A hasale Waziri yake magana yana kallon Abdulkadir. Miƙewar shi ma yayi yana tada jijiyoyin wuyansa. Dama shi kunya bata ishe shi ba. Oke, zan maka ƙarya ne? Gani kake duk haɗin zance ne? Zan haɗa kai da Kal ne na cuce ka? Lallai ka bani mamaki, amma ban yi wani mamaki can ba gaskiya, domin na lura baka da yadda. Zan yi maganin ka nan kusa. Kai Yarima, me ya hakan? Ba shi haƙuri. Mama Huwaila ta umarce shi tana zara idanu. Ciro mama ya shiga tsakani yana ba da haƙuri. Ki haƙuri, amma ba zan bayar ba. Me na masa? Ya ja tsaki kawai ya fice waje yana bugo musu ƙofar. Nan kowa ya kiɗime aka shiga baiwa Waziri haƙuri. Murmushin yaƙi kawai yake yana amsa ba komai ya wuce. Ransa ɓace ya ta danna zuciyarsa har Shahida ta aiko Sadiya da wata briefcase baka mai ɗauke da sakamakon komai. Karɓa kawai Waziri yayi ya fice, suwan bai na biye da shi a baya suna faman ban haƙuri. Sarki yana zaune shi da Falaki suna kallon komai, wani su yi dariya, wani su yi Allah wadai. Salman ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, mutanen nan sun fi shedan rashin imani, Allah ya kyauta. Shin ka gama tura masa komai tuntuni ko? Ai sun kai kusan sati ma a wajensa, RBDs da komai na CCTV duk na tattara komai na kai masa, har cikin babban falonsa aka kai ni. Gaskiya gwamna na da kirki wallahi. Salman ya numfasa yana murmushi. Ai adalin shugaba ne. Yanzu abin da ya rage kawai ya tattara komai a watsa shi a gaban manyan 'yan majalisa. Jiransa nake su tunkaro mu kawai sai mu saki babban bam din.
Ka dai samu masu tsibbin nasu ko? Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Duk mun yi magana da su, sun amince. Na ce za a ɗauko su a duk sanda muka nemi ganin su. Ai bokan Waziri shi yafi ban dariya. Yana ganin kuɗaɗen nan da makullin sabon gidan nan da ka bayar, wallahi ya kunce komai ya shiga magana ta wani lokacin wai har kulla toka yake ya bashi ya ce ya barbaɗa a abinci. Salman ya yi murmushi kawai yana bubbuga mouse pad ɗin hannunsa. Ai kamar doctors ɗin nan ne, ina ce musu zan kai karar asibitocin su kotu, suka shiga ban haƙuri. A cikin awa ɗaya gaba ɗaya asibitocin da muka jajje duk kusan a tare kowanne ya turo min original results ɗin, har da ƙarin signatures na board of directors. Gobe Alhassan zai karɓo a airport, kowanne a rana ɗaya zai zo. Kai, alhamdulillah, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Lalle akwai kallo a gaba, ran kai daɗe, kayi matuƙar ƙoƙari wallahi. Kayi bincike sosai a matsayinka na lauya. Ai mun dogara da Allah, kaga na'urar kimiyya ta gama mana komai na bankaɗo sirrukan su. So in dai ka san yadda zaka tafiyar da technology a yanzu, to sannu a hankali zaka gano komai. Allah ya ja zamanin sarki, ya ci gaba da ɗora ka akan maƙiyanka. Amin, amin ya rabbi. Insha Allah cikin satin gaba zaka raka Zaujati garin su. Salman ba kunya ko kaɗan, a gaban kowa baya iya ɓoye soyayyar Khadija, shi yasa duk wani mai kusanci da shi ya san sunan Zaujati na Dija ne. To ranka ya daɗe, Allah ya yarda. Amin. An jima idan gari yayi duhu sosai sai ka ɗauko Khalil. Sashin Amma zai je kansa tsaye, ku raba hanya tun a zauren bayi. Miƙewa Falake yana rusuna masa cikin girmamawa ya shiga yi masa sallama. To ranka ya daɗe, insha Allahu kuwa hakan za a yi, ka huta lafiya. Ficewa yana sake rusuna masa, shi kuma Salman ya maida dubansa ga Waziri da ke ɗakinsa, ya ciro takardun da Shahida ta kawo na sakamakon ƙaryar ciwon Salman da aka yi yana duddubawa. Girgiza kai kawai Salman ya miƙe ya haye sama abinsa bayan ya danna rikodin akan bidiyon ɓangaren Waziri. Falaki na ɗauko Khalil da ya ɓadda kama ba za ka taɓa kawowa shi ɗin ba ne saboda shigar dogara yayi. Tun a zauren bayi suka rabu, ya shige sashin Amma kansa tsaye. Dama ta san da zuwansa, ta yi masa iso suka haye falon sama. A can ya runguma Ammi yana kuka mai tsuma zuciya na shekara da shekarun da bai sanya ta ba cikin idanuwansa. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.